Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai abokin aiki.
Abba Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Lalle Abba ka watsake, ɗazu na ga kana ta mucin mucin da idanu.
San in rana ta daki mutum dole sai ka ji kakidanka yana sa kana jin bacci.
Ko kai ma ka je shari'an ne, ka je ka zauna wannan tsawon awanni kusan 12?
Shari'a da aka yi ta a babban birnin tarayya ne ko ina ne dai, ni kuma da nake a nan Kano me ya kai ni wajen shari'a?
Ka hango lauyoyi saboda zaman an sha turanci da yawa.
An sha gyangyaɗi, an sha bacci, kuma wala Allah an ji yunwa. Amma dai wannan waje da aka je aka zauna, dama kamata mutum ya san me zai faru ma ya samu ɗumame na tuwo yauwa, ya sha Ya sha kashi kuma in ka zauna kawai sai dan ka tashi ka je kai sallah jai.
mai kyau ko zuba mara man shanu. To kaga zama kusan awa 12, ai ko da mutum a ce zama yake, wala Allah ana ta bashi abinci yana ci a lokacin, za ka ga ai kamar abin da ɗan gajiya.
Dole zai gaji, ko da bai koshi ba wajen tauna zai gaji. Kusan jiya wuni guda aka kwashe gaskiya.
An sha turanci tun ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 10 na dare.
Kwarai kuwa an sha turanci, dan ni har ga Allah ma daina ma fahimtar me ake.
Anya jiya kuwa akwai wata kalma a harkar abin da ya shafi shari'a a turanci da bai amfani da ita ba kuwa?
An kafa hujjoji iri-iri, an yi waiwaye, an yi abubuwan da wala Allah iya cewa masu shi ne da abinsu, wanda hakan ya sa wala Allah gefe guda aka ce to fa ka san da karar shi Peter Obi aka fara, shi aka fara sallamar kararsa da ya shigar, dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar Labour Party, aka ce to an fara korar tashi, sannan kuma aka korar tashi wato dan takarar PDP Atiku Abubakar.
Alhaji Atiku Abubakar ba, amma ka san dukkaninsu shi da Peter Obi tun a yammacin jiya ya ce shi fa bai gamsu da wannan hukunci da aka yi ba, don haka za su garzaya kotun gaba.
Wala Allah gani yayi ana ta shan wannan turancin, ya ga cewar turancin fa watakil a fahimta sa ga inda ya karkata.
Yayi wani gurin, shi kuma watakila fahimtarsa ta yi wani gurin.
To ka san dama aka ce shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifar ba, dai ana cewa wai ana To ka san zamani yakan zo da haka.
Ana tsakanin, haka aka faɗa. Gaskiya ne, amma ka san shi ma Alhaji Atiku Abubakar bayan an karkare shari'ar, jagoran wannan kotu mai shari'a Justice Haruna Tsammani kai tsaye ya ce an kori shari'ar, an tabbatar da nasarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu.
Wataƙila hakan ne ba wato shi Alhaji Atiku Abubakar da shi wato Peter Obin damar cewar ba fa su gamsu ba, don haka sai sun kai ƙara zuwa kotun gaba.
Atiku ya ce shi ba bakon shari'a ba ne.
Ya saba.
Don haka ya ce za a garzaya zuwa inda aka saba.
To ai a Najeriya yanzu kama yi zaɓe, ka ci zaɓe, ko kuma a sanar cewar ka ci zaɓe ba tare da an kai ka ƙara ba, ai ina ga sai kaga kamar ma ya zama
kamar ba gama cin zaɓen yadda ya kamata ba.
Ai zai wuya kaga cewar ka yi zaɓen nan ko da ka yi shi normal an gama kai ɗin ka ci, opposition party bai ce ya kai ka ƙara ba.
Ka san Alhaji Atiku Abubakar a yau ɗin nan ya gudanar da taro da lauyoyinsa inda ya ce dukkaninsu su ƙara shirya takaddu na ƙara ɗaukaka ƙara a fatafi kotun Allah ya isa.
Ka san abin ne fa na masu nauyin ajiyu ne yanzu, in kana ɗan mai ɗan rufin asiri kaɗan, ai daga nan ina tun a baya ma za a fara
Tun a tribunal kenan, kotun karɓar ƙorafe-ƙorafe.
To kaga dai masu wato lambar nan ce ta SAN, ma'ana SAN, su fa suka ringa gwabza. Ni jiya ina ga an yi ma turancin da ni ban taɓa ma jin sa ba sai a jiya.
To ai ka san Ka san a turanci akwai abin da ake kira register.
aka tafi ma ban ma san me
Ma'ana kowane ɓangare akwai irin kalmomin da suke amfani da shi.
Ai musamman ɓangaren abin da ya shafi harkar wato shari'a, in aka karkata wani wajen ko sai dan ka ji ana wasu abubuwa ka ji ma wai wani yare aka je aka.
To ai kamar kai ne a zo a ce ma insert. In ka je ka ce da wani insert ai bai san me yake To ka gani.
Ko track off.
Haka abin yake, amma ka san jim kaɗan bayan kammala shari'ar akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wanda ya ce ya kamata a ce wa'innan wato 'yan takara Peter Obi da shi Alhaji Atiku Abubakar sun haƙura sun bi, tunda lokaci na nan tafi.
Sun karɓi kaddara?
Yauwa, sai a kuma zubawa a gani me abin ya abin zai kasance.
Amma dai tunda sun ce za su tafi kotu sai a jira a gani, tunda dai ka san kotu ko a ce shari'a, Bahaushe yana cewa saɓanin hankali, da dai Hausa sun ce ba haka ake cewa ba, an ce hankali ne saɓanin shari'a.
To ni dai ina ga ja'in daga jiya na ji na fara sha'awar na je na karanto harkar lauya.
To ka san Ka san yanzu
Na karanci abin da ya shafi batun samu dan bai to sai mu wannan.
Sai ku warware? To shikenan, zaka aje aikin jarida?
Yanzu duk wanda ya zauna a wannan nan haka zai tashi jai?
Ai wannan wani abu ne daban. Amma ka san da yake batun shari'o'i su ne suke ci gaba da ci. A nan jihar Kano ma idan ka kula a 'yan kwanakin nan ana ta hukunce-hukunce, musamman abin da ya shafi 'yan majalisar tarayya.
Kasan a baya bayan nan aka wato sallami ƙarar da shi ɗan gidan tsohon gwamnan Kano ya shigar da wato ɗan majalisar su da ke wakiltar ƙananan hukumomin wato Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa, wato Abdulkadir Jobe. A tuni kotu ta yi fatali da wannan ƙarar, ta sallami ƙarar.
Ta tabbatar da Jobe ke.
Yawwa, a matsayin shine wanda ya yi nasara. A gefe guda haka ake tawaye gari da cewar kotu ta sallami ƙara da aka shigar.
Honorable Kabiru Alhassan Ruma, in baka manta ba, shi ma kaga hakan ta
yana ɗaya daga cikin waɗanda kotu ta wato tabbatar da nasara. A gefe guda kaga a Yawwa, shi ma an tabbatar mai da nasara.
Abdulmumin Jibrin Kofa.
Ga Wudil da Garko.
Su ma a yau ɗin.
Yawwa, ɗan takararsu ko kuma ɗan majalisar da ke ci na jam'iyyar NNPP shi ma an tabbatar mai da nasara.
Ga kuma ƙaramar hukumar birni ita ma yau.
Yawwa, shi Yawwa, shi ma ƙarar da a iya cewa wala Allah Mutari Shakko ko jam'iyyar APC ta shigar, shi ma an tabbatar da cewar shi na kan wato Injiniya Sagir Koki shine wato ya nasara.
Injiniya Sagir Koki. Yanzu dai ka san hankali babban abin da ya fi karkata shine ga shari'ar jihar Kano. Kusan a nan jihar Kano ita ce wanda kowa ya zuba mata na mujiya a ga yadda za ta kasance. Ka san an ce wai an zuba ne guda biyu, don haka ba a san wanda zai wuce wani ba.
Wala Allah hakan ya sa wato Sani Garka ɗan Bata, dattijo da ya fito daga Santoriya ta Arewa, a iya cewa ko ya tsorata da abun ko kuma ya ce dama tun a baya ya ce a fajan yi a ƙura ya azumi.
In ka kula shi ɗan jam'iyyar APC ne amma da ke ba wa jam'iyyar shawarwari daban-daban.
Ya ce da a zo a tanarka kuɗi a wannan shari'a gwanda a jiƙa makoshin 'yan jam'iyya.
'Yan man jam'iyya amma azumi za su yi.
Yau kaga an samu nasawar da shan ruwa.
Bari mu ji dattijo Sani Garka ɗan Batta.
Wato, ƙarar da muka higar da Jobe an kore ta, sannan ƙarar da muka higar da Ƙofa an kore ta, sannan ƙarar da muka higar da Kabiru Alhassan karo da biyu ita ma an kore ta, sannan ƙarar da Atiku da Obe da wani wanda ba sani ba suka higar akan shugaban ƙasarmu ita ma an kore ta.
Wai baba, alhini kuke musamman a nan Kano a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC?
A'a, ai na yi munna da korar wannan ƙara da aka yi ta Atiku, kuma ina ba su shawara da Atiku da Obe da shi ɗayan, to ku haƙura. Wannan kayan aikin da za ku ɗaukaka ƙara, don Allah ku haƙura, saboda sawun baya shi yake taka na gaba.
Amma baba, tuni fa sun ce ma ba su gamsu ba, har ma sun tura zuwa kotun ta gaba.
To a dakar ce su haƙura, domin me ba a taɓa zaɓe na gaskiya irin wannan ba. Bari an dawo gida, ina kira da ƙarar da muka higar da Ƙofa, da ƙarar da muka higar da Jobe, da ƙarar da muka higar da Kabiru Alhassan, duka an kore su. To mu haƙura da mi ƙara gara kayan aikin da za mu kai a wajen lauyoyi. To mu 'yan gandujiya a bamu mu ji daɗin azumi. Domin wannan zaɓe an yi na gaskiya.
Wannan ya nuna kenan su baba azumin wala Allah ba zai yiwu ba, dole sai da kayan aiki.
Azumi ya zama wajibi, yanda suka shekara 8 suna azumi, to mu ma mu shekara 8 ɗin muna azumi.
Amma baba, ku ne 'yan Gawuna Iskoyin fatin da ku ne 'yan jam'iyyar APC.
A'a, su ne dai, ni na higa da wannan, ai in mafaɗin magana wawa ne, mijinta ba zai zama wawa ba. Ja'in.
Baba.
Ka kula, muna da lokal gamman 44, mazaɓu 484, akwatuna barkatai, duk akwatunan nan barkatai da aka zaɓe, kowace jam'iyya da wakilinta, aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya, aka taho mazaɓa, aka sanar da wanda ya ci, sannan daga mazaɓa aka taho lokal gamman, aka sanar da waɗanda suka ci, sannan daga nan aka taho Kano. A Kano 'yan takara ba mu kaɗai bane ba, 17 wanda kowanne gwamna yake nema, kuma kowanne da wakilinsa, aka tace aka faɗi kowanne ɗan takarar gwamna abin da ya samu. Wanda ya fi ƙuri'a mai yawa shine Abba Kabiru Yusuf.
To dattijan Santoriya ta Arewa kenan, Alhaji Sani Garka Ɗanbatta mai Santoriya ta Arewa gaba ɗaya.
Gaskiya ne. A kasan amma a yankin Kano ta Kudu, shi ma Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wato Rano Kibiya da Bunkure, kasan shi ma an tabbatar masa da wannan kujera tasa.
Hakan ya sa shi wato Sani Yalo Gurjiya ɗaga jam'iyyar NNPP ya shigo yana godiya ga Allah bisa wannan nasara da ya ce sun samu a kotu.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da wannan shari'a da aka kora da ɗan takarar jam'iyyar APC shigar da mai girma Turaki Rano, jarumi abokin tafiya Right Honorable Kabiru Alasarin. Shi wannan ɗan takarar na jam'iyyar APC, a matsayinsa na ɗan uwanmu, ɗan yankinmu da ka yankinmu ya fito, kuma a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na almajiri, mun gaya masa da babban bakin da zai gane cewar yadda Allah baya sabon aiki. Tun da ya shigo harkar ta jam'iyyar APC, muka ce yi a hankali, bai san jagororin APC ba, bai san halin gwamnatin jam'iyyar APC ba a lokacin. Muka ce itaka a sannu, domin mutane ne 'yan kasuwar tsaye. Amma mutumin nan bai yarda ba, da ije kotu ta farko aka kori karan nan, mu da muka samu nasara muka gode wa Allah, muka ba shawara ya haƙura, bai haƙura ba. Yanzu ma gashi ya kuma tafiya kotu ta biyu, kotu ta biyu ina jin kwata kwata ko wata ɗaya ba ba ta kori karan nan, domin ba shi da hujjojin ma da zai kai karan nan. A matsayinsa na musulmi, inda aka zo aka zuba zaɓen nan, kowa ya gani a yankin Ranabun Kura Kibiya babu magudi. Allah ne ya tabbatar wa da mai girma Turaki Rano wannan nasara. Domin me? Domin al'ummar yankin Ranabun Kura Kibiya sun gamsu da Right Honorable Kabiru Alasarin, sun gamsu da irin ayyukan alkhairin da yake musu. Suka ce idan muka rasa Turaki, mu muka yi asara. Suka fito suka kuma dangwala wa Turaki ƙuri'a. Mai girma Turaki Rano, muna yi maka addu'a, Allah ya tsare ka ga sharrin makiya, Allah ya tabbatar da kai akan wannan kujerar, kai ta tayi, kai ta tayi, amma ka zo fa ka ci gaba da ayyukan alkhairin da yasa aka samu wannan nasara. Shi kuma wancan ɗan takarar majalisar na jam'iyyar APC, muna baka shawara ka yi hankali da jagororin jam'iyyar APC, ka yi hankali da shugabannin jam'iyyar APC, domin kai baka san su bane. Ni na baka shawara kar ka sai da gidanka ka tafi kotu, ka ki yadda. To idan ka daka ta wayannan mutanen, gidan da zaka zauna a jihar Kano sai ya gagare ka. So wannan shine rigimar su da jagora mai girma Right Honorable Kabiru Alasarin. Isa da in ɗauki kuɗi na in baku ku gina wa ƴaƴanku dukiya, ku mallaka da ku da ƴaƴanku, wanda in je in yi wa al'ummar da suka zaɓe ni ayyuka na alkhairi, in gina musu makarantu, in gina musu asibitoci, in gina musu hanyoyi. Domin me? Domin su suka taimake ni, su suka zaɓe ni, su suka kawo ni wannan kujerar.
Sani Yalo Gurjiya kenan, ɗan jam'iyyar NNPP daga ƙaramar hukumar Bunkure. Amma ka san a ƙaramar hukumar Bunkuren gabanin mu barota, mu leƙa jam'iyyar APC.
Wanda aka jiyo Najashi M Sale Karwai duka dai a Bunkuren.
Yana yaba wa shugaban ƙaramar hukumar su ba.
Bisa yadda ya ce yake riƙe da 'yan jam'iyya, kuma a cikin maganganunsa ya ja hankalin fa cewar fa wasu jagororin su ma fa su fito fa a dafa a riƙe 'yan jam'iyya.
Ya za a bar mutum ɗaya shi kaɗai?
Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Wajibi ne in yi godiya ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Abdurrabu Umar Nadabo, in kuma yi jinjina a gare shi, ba dan komai ba, dan a har kullum burinsa ya za a kyautata wa al'umma. Da wannan nake ƙara gode masa ƙwarai da gaske, in kuma jinjina masa, kuma in taya murna, in ƙara taya murna ga 'yar uwarmu, abokiyar gwagwarmaya, babanmu Dr. Mariya, minista ta cikin birnin tarayya Abuja. Mune miki fatan alkhairi, inda aka shiga ofis lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma na tabbata a har kullum mai girma shugaban ƙaramar hukumar Bunkure baya ƙaunar mu fito mu ciwo wani ɗan siyasa mutunci, ko da ba ma jam'iyya ɗaya da shi, ballantana wanda muke jam'iyya ɗaya da shi. Mu siyasar mu tana da tarbiyya kuma tana da tsafta. Har kullum in dai zaka je ka ci zarafin wani mutum a rediyo ko a harkokin rayuwa, wallahi mai girma ciyaman ba za ku daidaita da shi ba, domin kullum tunanin da yake yi, idan ka je ka ci zarafin wancan mutumin, ba mamaki za ta iya haɗawa da ku wata ran ta haɗu, domin siyasa biyan buƙata ce ta kai. Duk lokacin da kaga buƙatar ka ba za ta biya ba a wani guri, dole ka canza gida, domin daga wannan lokacin kama yanzu Allah kaɗai isan irin gidajen da mai girma sanata Kwankwaso ije, ya je APC, ya tafi PDP, ya bar PDP, ya zo ya kafa NNPP. To ga idan ka zo ka yi hamayya da wannan, ka zo ka gaggaya masa wasu maganganu, baka san inda za ta zo ta haɗa ku ba. Shi yasa har kullun tarbiyyar siyasar mu, mai gidan ruwa yake cewa kada mu ci zarafin wani, baya so mu ci zarafin wani, saboda baka san inda za ta haɗa ka da mutum ba. Saboda haka mu duk wani wanda zai zo yi wani suki burutsu na siyasa ko cin zarafi, jinsa kawai muke. Mu dai muna tare da mai girma shugaban karamar hukuma. Da wannan kuma nake kira ga shugabanni na mazaɓata, musamman na Bono da na karamar hukuma manya wanda Allah ya ɗaga a cikin tafiyar mu ta APC. Gaskiya yanzu ba gwamnati ce da mu ba, magana ta domin Allah ya kamata a tsaya a kula yan jam'iyya. Ba iya shugaban karamar hukuma za a ce shi zai dinga ɗaukar nauyin yan jam'iyya ba. Allah ya sani karamar hukumar nan Allah ya ɗaukake ta da mutane daban-daban, wanda irin wannan ta mana sakaki ba mu ci zaɓe a 2019 ba, 2023 ma muka zo ba mu kawo APC ba. In ga gashi yanzu ba mu da gwamnati, idan mun bar iya Abdurra'u da mutane, wallahi abin yayi yawa. Gaskiya ya kamata a tsaya a kula, kamar inda mai girma Abdurra'u yake kulawa da al'umma, kamar inda mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure take kulawa da mutane, to kuma sauran da kuke da alhakin kulawa da al'umma ku tsaya ku jajirce. Da wannan nake mika sako na ƙwarai da gaske ga mai girma minista, Allah ubangiji ta riko ya dafa miki.
To Najashi M Sale Karwai kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure kuma ɗaga jam'iyyar APC.
A ƙaramar hukumar Kibiya akwai Salisu Ado Kwado daga wannan yanki.
A iya cewa ka ƙaramar hukuma ɗaya ce, Rana ce ta raba su. Kana wuce Rana sai Kibiya.
Hassan na jajje.
To, ai Ni shaida ne.
Na jajje. Aiki ne kai ni ba.
Salisu Ado Kwado daga ƙaramar hukumar Kibiya ya shigo ne yana yaba wa jagororin jam'iyyar NNPP a wannan yanki.
Musamman wato sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila da kuma shi kansa ɗan majalisar su da yake wakiltar su, wato Honorable Kabiru Alasarro.
Magana muke ta dan Juma da ɗan Jummai, wato magana muke ta Right Honorable Kabiru Alasarin da kuma mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. To bawan Allah nan fa ina tiritiri da al'ummar yankin Kano ta Kudu. Bawan Allah, ku duba fa yanzu duk sanatocin da aka taɓa nawa aka yi a baya, amma dan darajar manzo Muhammadu Rasulullahi akwai wanda ifa Abdurrahman Kawu Sumaila? Babu wanda ifa Abdurrahman Kawu Sumaila cancanta da kuma juriya. Bawan Allah dama tun a baya yunkurin da yake, idan ya fito sai su danne shi, idan ya fito sai su danne shi. To wannan karan fa Allah ya riga ya fito da shi, babu inda za ku da shi, dan ya zama muku ciwon ido sai dai kallo. Mai girma Right Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, a wannan karan ba su yi ma komai ba, Allah ya riga ya ɗaga ka. Babu wannan in Allah ya riga ya ɗaga shi mutum ce zai durƙusar da shi, wallahi ƙarya yake, bai sai durƙusar da shi ba. Ai dole ne mu yaba maka saboda irin abun alkhairin da kake lingo da sako ya zaga. Yanzu bawan Allah nan, kada mu manta, a wannan rintsin idebin ɗalibai ibiya musu kuɗi na karatu a aljihunsa kimanin kuɗi naira miliyan 45. Yanzu duk a sanatocin nan da ake taɓa yi, wancan ba Allah ya zo ɗaya ɗaya da shekara 16 da ba shi da amfani, shekara 16, amma bai zo ya nuna maka aikin da yi mana a yankin Kano ta Kudu ba. Balantana ya ɗauki ɗan talaka, ɗan mai kala, ɗan miyalo, sakamakon cewa shi ma dan gaba ya zama to wani taimaki wani, ai ba zai ba, saboda da ba halin su ɗaya da rayuwar Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Mai girma da Kawu Sumaila, babu abin da za mu ce da kai a Kano ta Kudu sai dai Ubangiji Allah ya jikan magabatanka, dan kana tiriti da al'umma yankin Kano ta Kudu. To ba magana muke ta Kano ta Kudu, yan Kano ta Kudu ba su ma ba sun san suke ciki. Dukkan gunda ka ratsa, masallatai da ko ina cikin gari idan ka shiga, da muciya muciya da gunda matasa suke zuwa suke raye da kai, suna cewa Abdurrahman Kawu Sumaila, da yan jam'iyyar adawa ma Abdurrahman Kawu Sumaila. Bawan Allah nan fa ya cancanci, yasa muke masa fatan alkhairi da Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga shi a matsakin da yafi wannan. Mai girma raya wannan Abdurrahman Kawu Sumaila, abin alkhairin ka bai ina zaga lungu da sako, yasa muke maka fatan alkhairi, sa Allah ya saka gama lafiya. Anan nake ƙara yaba wannan mai girma Turakin Rano, rayuwar Kabiru Alasar, ai ko ce tabbatar da kai a baya. Mutanen nan ba su da haƙuri da juriya da riƙon amana ba. To tunda ba ku da haƙuri, ya kamata a wannan karan ku je ku yi hakurin. Kun zo kun shigar da ƙara ku ta koti ta farko, an kore ku, kuka ce ba ku yarda ba, aka kuma zuga ku, kuka kuma tafiya kotun gaba, yau gashi ko ta tabbatar da ku. Ya kamata ku dinga riƙe haƙuri fa, duk mai haƙuri ina tattare da samu wata ranfa. To ba ku da haƙuri, ya kamata ku koyi haƙuri. Mai girma rayuwar Kabiru Alasar, sololinka sun sauka a yankin Ranar Kibiya da Bunkure, wannan goma goma da muke da su na yankin Ranar Kibiya da Bunkure sun sauka. Mu ma a ƙaramar hukumar Kibiya, duk lungo da sako da ka shiga za ga solarka. A wannan karan yau kwanaki 5 da kafa sololin nan, Ubangiji Allah ya ji kan magabatanka, sololi sun sauka. Ranar Kabiru Alhassan, ada mai irin ku muke nema, ai kamar Honorable Abubakar Usman Yarima ne, mutumin ya tiritiri yan jam'iyya fa. Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwamar Aminu Abdulsalamu kudu wai wannan ba Allah, mutumin dukkan lokacin da ya zo ƙaramar hukumar Kibiya sai ya yi cikin asibiti, ya bi duk wani wanda ba shi da lafiya, naira 10,000 goma ce za a bashi ije domin rage raɗaɗin zaman da yake a cikin asibiti. To ku dubi wannan ba Allah, mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin nan fa ya samu dama, ba mu san iyakan abubuwan da tsaya ba, dan yana da abun alkhairi a rayuwarsa.
To Salisu Ado Kwada kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. A dai yankin akwai Hassan J Dauda. Su kuma ka san gwamnatin jihar Kano tana bikin cika kwana 100. Magoya baya daban-daban, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, suna ta fitowa ana ƙara haskawa al'umma irin aikace-aikacen da gwamnatin ta gudanar. Akwai Hassan J Dauda.
Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka gamsu da kuma wato ayyukan da ita gwamnatin ta yi na kwana 100 da ta cika a jihar Kano.
A madadin gidan shi Honorable Abubakar Usman Kibiya. Mu ne muka gani, muka ga alherin ainihin canjin gwamnati, domin idan ka zo ka duba za ga cewa tun daga kan yaranmu da suke karatu, wanda mu iyaye muka gaza biya, amma sai gashi Allah ya kawo dan wannan taliki ya zo ya biya musu scholarship. Bayan wannan kuma ya zo ya daɗa biyowa sawu, ya ce duk makarantun da suke inda indigene ne ya kasance ya rage masa kashi. Bayan wannan aka zo magana aure na zawarawa, shi ma yan mata da zawarawa sun yi yawa, in da ka samo mota ka cika sai ka ga cewar wato sai ka rage, amma yanzu daga fara wannan in ka zo ka duba sun ragu. Kaga wannan ma ai nasara ce a siyasance. Sannan idan ka zo ka duba ita kanta a siyasancen, imani ne ya kasance a ce ka zo ka tarar da waɗanda suke kai kuma baka ɗauke musu duk wani allowances ko kuma a'a wayansu abubuwa da ya kamata su ba. Wannan ma yana ɗaya daga cikin imani, shi yasa ake son canji a gwamnati. Shugabannin ƙananan hukumomi su suke faɗa mana cewa su wallahi sun yi da na sanin zaman kasancewarsu a baya, tunda wannan ɗan tariki ba abin da baya musu. Ai idan ka zo ka duba shi wannan bawan Allah, in ka dube shi zil da yake da shi na alkhairi, ba ma kawo irin wayannan abubuwa, illa mutane da suka san alkhairinsa ma su ne suke hango irin wayannan abubuwa. Kuma mu mun san tsakaninmu da dibiti ko tsakaninmu da gwamna misali, ai babu wata gilli da za a ce yau gashi an zo an yi abubuwa mu ba taɓa mu an taɓa mu. Domin me da zan ce an taɓa mu?
Har yanzu har gobe babu wata mufarraka da ta faru a tsakanin mu da ainihin su shugabanninmu da sauransu. Sannan kuma idan ka zo ka duba ganau ba jiyau ba, ko yanzu ka zo ka ajiye a matsayin kan ɗan jarida, za ka ga cewa abubuwan da shi wannan ɗan taliki yake, ba ma sati ɗaya sai mun shiga asibiti sau biyu, ba ma sati ɗaya sai mun duba mara lafiya, ba ma sati ɗaya sai mun sai magunguna, ba ma sati ɗaya sai mun ainihin sai dai da jini, ba ma sati ɗaya sai mun ainihin taimakawa wanda suke da buƙata irin ta abinci ko makamancin haka, ba ma sati ɗaya sai mun shiga gidan marayu, ba ma sati ɗaya sai mun shiga ainihin harka ta manoma, ba ma sati ɗaya sai mun taimaka uwar marayu. Kaga wannan ma ai nasara ce. Mu asalan mu yan PDP ne, asalan yan Kwankwasiya ne mu. Adabu na Kwankwasiya baka zuwa ka ce kaiwa ne a sakamakon jajircewa da abubuwan da kake su wanda kake sun san kana yi, sannan kuma kai ta'aliki da Allah subhanahu wataala, Allah shi zai biya ka, shi zai duba abin da kake.
To Hassan Jiya Dauda kenan daga yankin karamar hukumar Kibiya, amma ka san Bahaushe ya ce wai ana bikin duniya Lokacin da 'yan jam'iyyar NNPP ke son barka, su kuma 'yan jam'iyyar hamayya ta APC a nan Kano
akan na kiyama. na kalubalantar aikace-aikacen da aka ce an zo an yi a kwana 100.
Wanda muka jiyo tsohon SA Comrade Ahmad Dauda Lawan
na wannan wato kalubalanta.
Kowa ya riga ya san cewa a jihar Kano wannan kwana 100 da aka yi babu wani aiki in akwai shi a fito a faɗa wanda aka yi kwamishinan ɗinsa gwamna ya ce ya yi shi, ya fara shi daga farko ya ƙarasa na sama da naira miliyan 500 a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, babu wannan aiki.
Aikace-aikacen fitilun kan titi da aka dawo da su, gyararraki da sauransu, asibitin Hasiya Bayero da aka dawo da su, wannan ba aiki ba ne.
Wannan ba aiki ba ne ba, gyara ne wannan, kwaskwarima ne, renovation ne. Misali wannan fitilun dama akwai su, kuma muna da hukuma da take kula da wannan fitilun kuma ana haskaka jihar Kano. Sannan Hasiya Bayero kowa ya riga ya san cewa fenti ne da gyararraki. Ina ma magana aikin naira miliyan 500 wanda za a ce wai shi Abba ne ya kirkire shi.
Amma Hasiya Bayero fa zargin da ake kamar gwamnatin ku ne ma ta ce fanar da shi, su kuma suka karɓo shi suka kuma gyara suka ƙara dawo da al'ummar Kano.
Wannan zargi kake faɗa kai ma, domin wayannan mutanen yanda suka ɗauke mu kamar abokanan gaban su, da akwai wata takarda ta siyar da wannan guri da ina mai tabbatar ma a gurin ku yan jarida za mu fara gani. Mu dai mun riga mun san cewa mai girma gwamna ya ɗauki asibitin Hasiya Bayero na mai da shi Zurot, wanda kowa ya riga ya san cewa an kashe kuɗi maƙudai an yi wannan aiki domin a samu damar da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya za su je su kwantar da yaransu a wannan asibiti.
Biya wa ɗalibai kuɗaɗen makaranta da aka yi da rage musu 50% misali, duk wannan ba zai zama kamar abun a ɗaga a nuna ba a kwana 100 kaɗai.
Wannan ba zai zama abin a ɗaga a nuna ba, sai dai abin Allah wadai, domin kowa ya riga ya san cewa sun yi alƙawari a cikin tsarin zaɓen su za su ba ɗaliban jihar Kano free education. Sannan kuma muna ƙara ƙalubalantar su a fito a yi mana bayani. Mu dai a iya sanin da muka yi mun bi iya namun hasashen ɗaliban jami'ar Bayero 'yan jihar Kano ba su kai mutum 7,000 ba gaba ɗaya. To ana magana za a biya wa mutum 7,000 kuɗi na makaranta. Sannan kar a manta fa al'ummar jihar Kano su sani wasu sun biya wa kansu, sannan 'yan majalisu sun biya wa wa'yansu, musamman Sanata Barau Jibrin ya biya wa dinna zone ɗinsa, ba wani ɗalibi da za a ce wanda ya kasa biya wanda bai biya ba. Ga 'yan majalisun na tarayya da na jiha ko ina da al'ummar gari kowa an taimaka an biya kuɗi. To amma kuma su ba mu san hanyar da suka bi, su wa aka bawa, wani tsari aka bi na samun mutum 7,000 a jihar Kano wanda ba su biya kuɗi ba za a biya musu.
Hanya ba za a yi wa gwamnatin wala Allah san barka ba, duba da su ɗaliban da kansu ma an jiyo sun zo suna godiya ga wancan tagomashi da aka yi musu.
Babu wani ɗalibi a jihar Kano da ya fito ya ce yana cikin mutumin da aka zaɓa a cikin mutum 7,000 nan ɗan jami'ar Bayero. In akwai shi a kashi a sa muryar shi mu ji department ɗinsa, mun tabbatar an yi wannan. Mu dai muna ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano, kowa ya riga ya san cewa illar da suka yi wa al'ummar jihar Kano a cikin kwana 100 nan, mutane su rasa abincinsu a masallacin Idi sama da mutum 350,000. To da haka ina mai tabbatar da mutanen jihar Kano ba za su manta da wayannan tsarin da aka yi musu ba na rusa kasuwanci.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon SA a kunshin gwamnatin jam'iyyar APC da ta gabata, kuma ɗan jam'iyyar hamayya ta APC a nan Kano.
Wannan yasa za mu je ga ƙaramar hukumar Madobi.
Inda za mu ji ɗan Muji Suya Sports Gora ba?
Su ma akwai shari'a da ba a zartar da hukunci ba a wannan ɓangare nasu na musamman 'yan majalisar su na tarayya, wanda shi ma ya ce kamar da suke samun nasarori a sauran waje kenan, to shi ma yana da yakinin cewar za su samu nasara a wannan shari'a.
Yana so ya ce daga na gaba kan gazar ruwa.
To kusan haka ya ce, tunda wala Allah ya faɗi wasu hujjoji, tunda ya ce kai da baka ci zaɓe ba ya za ka ji kuma ka kai ƙara.
To amma kuma ai ka san shari'a aka ce mace ce da ciki. Bari dai mu ji dan Muji Suya.
Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda wannan shari'a da ake a jihar Kano, wannan ta tabbatar da mutane akan gaskiya muke, duba da irin wannan korafi da suke shigowa ake koro su, ake wata kotun ma sai ta bi su tara. Na zo mu dubi local government daga nan nake, na zo na ga suna yanka suna wai roƙon Allah. To roƙon Allah ba laifi ba ne, amma ka sani fa babu ta da za a ce ga mai kaya wai a ce wai kai kake roƙon Allah akan mai kaya. In Allah ya so yadda Allah bai baku nasara ba, domin shi Allah yana tare da mai gaskiya.
Amma baka jin cewa batun wancan kotu da kake magana, kotu aka ce mace ce da ciki, a jira a Ga me za ta yi?
Ja'in ai gaskiya za ta yi, inda ka je kotu to magana ta riga ta ƙare. Saboda haka duk wani wanda yake yaudarar kansa ina magana wai ga wani is coming to no to coming, saboda haka ya nema kansa mafita.
Amma duk da haka ai jam'iyyar APC ce bata gamsu ba, tana neman haƙƙinta.
Ana tabbatar ma akan cewa mu yanzu murar da muke da jin daɗi, yanzu ka duba kwana 100 nan da aka injina Abba Kabiru su, na tabbata wannan kwana 100 ta fi shekarar 8 da suka yi abin da suka yi, domin duk wannan jihar Kano ya san ba gwamnatin su bace dama. Ka je asibitin Hasiya Bayero, ka zo kan titi ka ga inda haske ya samu. Yau rabon da ka ga ruwa a jihar Kano shekara 8 kenan tun lokacin injina Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma a jihar Kano yanzu duk inda ka shiga ga ruwa ya samu, face-face ruwa ake ko ina. Shi sa nake amfani da dama nake yaba irin sai Kanasi Kumbodo irin gudunmu da ku baya kan wannan tsarin. In Allah ya so ya da kuma sai Allah ya biya ku, domin ba kun yi ne dan a biya ku ba, mun tabbatar dan Allah kuke domin a kawo sauyi a jihar Kano, kuma Allah ya kawo sauyi. Idan ka zo mu dobi Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, irin abubuwan da kake akan wannan tsarin ba abin da zamu ce ne mu ce Allah saka mara alkhairi, kai tiritiri akan wannan tsarin. Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna, ba za mu manta irin gudunmu da kake baya akan wannan tsarin ba. Kuma shikenan ina so amfani da wannan dama, Allah ya sani inuwa da kowa ya sha. Akwai abubuwa da ake fitawa akan wannan tsarin, Allah ya so yadda ka jira, akwai mai ƙarfi na nan zuwa da izinin Allah.
Amma wasu na cewa wai kamar tun yanzu an fara jin kamar gwaruwar kai, duba da wasu na cewa su suka tura mota amma ana shirin bule su da hayaki.
Wallahi ja'in ba wannan magana, duk wanda kariya ce haka to ba dan Kwankwasiya bane. Shi yasa muke fara dama muke so mai jan hankali, ba wani mutum da zo ɗauki mukami a bashi a wannan tsarin, ba za mu yarda da wannan ba. Kuma bisa zargi ma muna tunanin kamar ka je gidan Musa Ilyas Zabaro ka an so kayan aiki ka zo ka ce zaka wulaƙanta yan jam'iyya, ba za mu yarda da wannan ba.
Akwai wanda kuke zargi da
Akwai inda muke zargi akan wannan tsarin, kuma ja'in lokaci zai zan zo hina lissafo su, wallahi da izinin Allah ba mutumin da zai je ya karɓa karɓe ya dawo ya ce wai shi dan Kwankwasiya ne, ba za mu yarda da wannan ba. Kuma Alai mun tare Kwankwason Kaduna, in Allah ya so yadda kai za a ba shugaban masu maganin feshi na jihar Kano izinin Allah. Alai Sani Inuwar Dar kowa ya sha, ka yi haƙuri irin wannan abubuwan da kake a jihar Kano, kowa ya san irin gudunmuwar da kai akan wannan tsarin. Saboda kan Allah da injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da injiniya Abba Kabiru su ba zai manta da kai ba. Alhaji Bala Gora, muna yabawa irin tiritin da kake akan wannan tsarin. Idan ka dawo Ibrahim Ma'azu Chairman Party na Madobi, akwai mutanen da suke nema su ci amana akan wannan tsarin, kuma lokaci zai yi ku ban mu da su za mu lissafo su.
To dan Miji Suya kenan ɗaga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Madobi.
Abba, ina ga da haka zamu ce zan yi sallama da masu sauraro. Masu sauraro, mu kasance lafiya.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Hangen Dala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jain, sai kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala FM, wato Muzambil Ibrahim ya kasai, Abba Haruna nake cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da Dala FM. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.